To fa wata sabuwa yanzu-yanzun Ali Suwaga ya ƙara tona asirin shugabannin Najeriya da kuma na ƙasar Benin, inda ya ce wannan jita-jita da ake yaɗawa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu a matsayin shi na shugaban ƙungiyar ECOWAS cewar ya tura sojoji an je an ƙwato mulki a ƙasar Benin, an mai da shi mulki na farar hula, inda ya ce wannan maganar ƙarya ce. Har yanzu a ƙasar Benin lalle sojoji su ne suka yi juyin mulki, inda ya ce daidai da ɗan sandan da ya fito ya nuna cewar yana goyon bayan waccan gwamnati, yana goyon bayanta, ya ce to shi ma yanzu haka an kama shi, inda ya ce yanzu haka wannan sojoji na ƙasar Benin suna nan sun yi shiri, duk ta inda za a kawo musu wani farmaki to lalle za su yi ƙoƙari su maida martani. Sai dai kuma tun daga lokacin da aka yi yunƙurin wannan juyin mulki, lalle wasu ƙasashe sun haɗa kansu, ƙasashen da suka yi juyin mulki irin su Mali, irin su ƙasar Nijar, irin kuma ƙasar Ibrahim Traore, inda suka ce yanzu duk wani jirgi da ya yi yunƙurin ya zo ya wuce ta sararin samaniyar su, to lalle za su kakkaɓo shi. Saboda idan kun lura, wayannan ƙasashe duk an riga an yi juyin mulki a ƙasan, kuma suna goyon bayan sojoji 'yan uwansu ne, inda shi kanshi Ali Suwaga ya ce wannan zaluncin da ake matuƙar ba a bar shi ba har nan ƙasar tamu Najeriya, yana fata Allah sa a yi wannan juyin mulki. Ko da wani lokaci dama ba wani abu ke kawo juyin mulki ba, lalle irin wannan zaluncin da 'yan siyasa suke yi ko da wani lokaci, su ƙi Allah su ƙi manzon Allah su ci gaba da zalunci. Amma ni na tabbatar idan da ce yau 'yan siyasan nan suna mulki a bisa adalci, to lalle su kansu sojoji ba su taɓa samun damar juyin mulki ba. Kuma ko da sun yi juyin mulki, 'yan ƙasa za su fito su dinga zanga-zanga suna cewa lalle ba su tare da wannan sojoji. Kaga dole sojoji da kansu su aje mulki su maida mulki a hannun farar hula. To amma da dama su kansu talakawa ana zaluntar su ne. Ko da wani lokaci zaka ga Allah Allah suke su ga sojoji sun yi juyin mulki. Wani lokaci ma za ka ga sojoji ba su da ra'ayin juyin mulki, amma talakawan ƙasa su za su fito su dinga cewa lalle sojoji su fito su juyin mulki domin su samu a sama masa sauƙi. Shi dai ko da wani lokaci talaka shi dai sai abin da Allah ya da shi, domin shi bai da ikon ya ci a yi kuma bai da ikon ya ci a bari. Kuna ganin mu a ƙasar nan tamu Najeriya, talaka wani lokaci shawara kawai zai fito ya ba da a kafafen sada zumunta, kuma a ƙarshe sai ka ga yayi baƙin jini a wajen shugabanni, wanda sanadiyar haka sai ga an kama shi an tura shi gidan yari, wanda kuma sai ga a dinga shiga ana fita akan a ba da belinsa. Wani lokaci sai kaga an hana, wanda ana ji ana gani dole sai da ƙyale mutum ya ci gaba da zama gidan yari kawai idan ya fito ya ba gwamnati shawara. To kaga kuwa ko da wani lokaci abin da ya fi kamata shine lallai ai wannan juyin mulkin, in dai har juyin mulkin nan talaka yana hangen zai samu sauƙi, to lallai kwanda ai wannan juyin mulkin shi talaka lallai a gurin shi yafi da a ce a mulkin farar hula, tunda mulkin farar hulan yanzu ya zama to talakawa bai musu amfanin komai, in banta cutar da su da yake a ƙasar nan tamu Najeriya babu wani abu da yake yi. To shi yasa kake ganin ko da lokaci ake ta fama da wannan juyin mulki na sojoji. Kuma dama shi wannan juyin mulki na sojoji da dama ana ɗaukar shi zalunci ne, to amma kuma wani lokaci lallai su talakawa abin yakan zama musu adalci ne, tunda yanzu shugaban ƙasar Nijar gashi nan tunda ya wannan juyin mulkin, yanzu 'yan Nijar ko da wani lokaci sukan fito suna darawa kuma suna jin daɗin wannan juyin mulki 100%. Duk da dai shi yanzu Muhammadu Bazoum tare da shi da iyalansa da aka tsare shi lallai ba su taɓa jin daɗi ba. Duk da kwanan nan ma an ga 'yar gidan Bazoum lallai ta fito ta koka, inda ta kira ga shugabannin duniya dan Allah dan Annabi cewar lallai a saki mahaifinta wanda suke tsare tare da sauran ƙannanta. Wannan tsarewar da aka yi musu lalle ba tsarewa ce ta adalci ba, ya kamata a sake su saƙi iska yanci. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan kamar tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Idan kuka tsaya kuka dubi Western media, gidajen yada labaran Faransa da na Western media dai, abin da ya shafi wa'annan Yahudawan da wa'annan Turawa da kuma na Afirka, wato 'yan siyasa nan irin su Najeriya, suna so su ɗauke hankalin mutane ne wajen cewa soji ba su yi juyin mulki ba, har su gama shiri su gama afkawa Benin, wanda Allah da ba za su yi nasara ba sai dai a afka musu. Sannan idan sun kwato mulkin sai su ce sun dawo da mulkin. Amma wallahi har yanzu mulki yana hannun sojoji. Kawai sojoji sun ja baki sun yi shiru ne, suna kallon ikon Allah, suna tunanin ta ya za a shigo musu. Shi yasa suka damu ko ina su ce sun karɓa, su ce shugaban a sojojin ya gudu, su ce ya je ina, ya je ina nan. Ga baki ɗaya Western media abin take faɗa kenan. Amma a zahirin gaskiya, a asalin labarai ko kuma ce asalin magana, mulki yana hannun sojoji.
Polis ɗin ma da yi magana shekaran jiya, wanda ya fito ya ce yana goyon bayan tsohon shugaban ƙasa kuma za a dawo da mulki, wannan yaron, to shi ma an kama shi. A yanzu haka yana hannun sojoji. A yanzu haka duk wani wanda ake tunanin cewa yana goyon bayan wannan yana goyon bayan tsohon shugaban ƙasa, to bin shi ake ana kamawa. Kuma babu wani tashin hankali, suna nan a cikin kwanciyar hankali. Shi kanshi wannan da ya fito yayi wannan magana na shekaran jiya, a yanzu haka an kame shi da shi da makarrabansa. Saboda haka hukumar Benin yanzu ita ba wai tunaninta juyin mulki ko kuma za a zo a kama ta ba ne. A juyin mulki ta riga ta tabbatar, tana nan tana mummunan shiri wajen yanda take tunanin yanda za a faɗo mata. Duk wani shiri da wa'annan munafukan ƙasashen, wato uku da Najeriya suke yi, duk wani mugun shiri da Faransa da Turawan nan suke yi a kansu, to su ma fa suna nan suna mummunan shiri ta inda duk inda ake tunanin wata barazana za ta zo, to za su tunkare ta. Idan suna nan suna ƙoƙarin yin haɗaka ne wajen kutsa Benin, to su ma yanzu haka suna nan suna gayyatar manya-manyan ƙasashe wajen yadda za su kawo musu ɗauki a lokacin da suke tunanin cewa za a far musu. Amma dai a yanzu mulki yana hannun sojoji, kuma babu wasu sojojin wata ƙasa a cikin Benin. A daidai a nemi inda ake tara su, a je a nemi inda ake tara su. Yadda Najeriya a ECOWAS take shiri da sojojin Najeriya da Faransa, su ma suna nan suna shiri. Saboda haka duk wata barazana da ake tunanin cewa ko ake tunani na cikin gida, ko kana goyon bayan tsohon shugaban ƙasa, ko waye kai, zuwa ake ana kama ka a rufe ka. Kuma sojojin Benin sun haɗa kansu cuf, suna jiran ta inda za a afka musu. Saboda haka a ci gaba da wa Benin addu'a, Ubangiji Allah ya ɗaura ta akan makiyanta, Allah ba ta nasara. Eh, Allah ba ta nasara. Su kuma waɗanda suke so su afka musu, Ubangiji Allah kar ya ba su nasara. Yanda suka je Benin, to Allah ya sa Allah kar ya dawo da su. Na rantse da girman Allah, Allah kar ya dawo da su. Allah ya karya su, ya tawatso da su, ya karya ko inan su. Allah ka mana juyin mulki a dukkan ƙasashen da ake zaluntar mu, ake cin amanar mu, ake mana zalunci. Daidai ne a.